Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za dai ku ji irin yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta sake tashin hankalin ƙasar ta Faransa, musamman ma dai akan kamfanin na Orano mallakin ƙasar ta Faransa, inda dai ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba iya ƙasar ta Faransa kaɗai ta sako a gaba ba, inda dai har ta ƙara zargin ƙasar ta Jamhuriyar Benin akan haɗa baki da ita domin ganin an cutar da ƙasar tata ta Jamhuriyar Nijar da kuma al'ummar ƙasar. Sai dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin da ta kafa kwamitin ƙwararru don gano illolin da kamfanin Orano ya haifar a cikin ƙasar da kuma irin yadda ya gigita al'ummar ƙasar, wanda gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa ƙyalewa ba. Sai kuma tuni dai za ku je da ƙasar ta Faransa, inda ita kuma ta yi martani akan cewa kawai dai kamar akwai ta kulla-kulla ne da ƙasar ta Nijar take yunƙurin ƙulla wa kamfanin nasu na Orano, inda take nema ta kwashe duk wasu uranium ɗin da ya kasance wanda mallakin Orano tana da haƙƙi a kai. Sai masu sauraro, muke so da ku gyara zama domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Abin da yana ci gaba ne da ƙara bawa dubbannin al'umma mamaki, inda kuma tuni su kuma 'yan Afirka masu goyon bayan Abdurrahman Tchiani da kuma dubbannin al'ummar mazauna ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke ci gaba da nuna farin cikinsu da kuma jin daɗi irin yadda a halin da ake ciki yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta sako ƙasar ta Faransa a gaba, ko kuma mu ce ta sako kamfanin Orano a gaba. Al'umma da dama sun tabbatar da cewa tabbas Nijar fa wannan tana nuna duniya cewa a tsaye take, kuma kazalika da gaske take, ba ta jin tsoro domin kwato haƙƙinta ko kuma kwato wa al'ummar ƙasar nata haƙƙinta. Inda mutane suna ganin cewa kamar ƙasar ta Nijar za ta nuna tsoro ne saboda gudun kada Faransa ko kuma kamfanin Orano su ɗauki wasu matakai, sai kuma a gwamnatin Nijar ɗin tana ci gaba ne da ƙara zurfafawa wurin ci gaba da ƙara zayyano wasu abubuwa da kuma ci gaba da ƙara bincike, inda dai a halin da ke ciki dai yanzu dai ƙasar ta Nijar ɗin tana neman kuncewa ƙasar ta Faransa zani a kasuwa, wanda a halin da ke ciki ƙasar ta Faransa dai tuni ta riga ta shige cikin wani wasu mawuyacin hali. A kazalika dai gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta kafa kwamitin ƙwararru da zai tattara ƙorafe-ƙorafen 'yan ƙasar dangane da irin illoli da kamfanin haƙar uranium na Faransa wato Orano ya haifar musu a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Isufu Imud mamba ne a cikin majalisar tuntuɓar juna ta ƙasa da ƙasa daga can yankin jihar Agadas, inda jihar da Orano ke gudanar da ayyukansa kafin ya bar ƙasar, ya bayyana a matsayinsu a gami da wannan kwamiti da aka kafa, inda dai suka bayyana farin cikinsu da kuma jin daɗi akan cewa tabbas wannan kwamiti ya gagarin matuƙar faranta masa rai, wanda hakan ke nuni da cewa tabbas ba gwamnatin Nijar a shirye take domin kare muradu da kuma kare rayukan 'yan ƙasar nata, wanda hakan ke ƙara nuna kan cewa tabbas ba waɗannan gwamnati da gaske suka zo, kuma kazalika sun zo ne domin gyara, domin a baya mutane da dama sun jima suna yi wa al'umma da dama koke-koke da kuma gwamnati da ta shuɗe koke-koke akan irin mawuyacin halin da kamfanin Orano ke ci gaba da jefa al'umma a ciki. Amma kuma a wancan lokacin gwamnati ta yi kunnen uwar shegu, sai kuma kwatsam ga gwamnatin ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, da yake dama sun zo ne domin gyara, da tuni da suka fara ɗaukan matakan da suka dace, hatta matakan da ita karan kanta kamfanin Orano ba taɓa tunanin cewa ƙasar ta Nijar ɗin za ta iya ɗaukan wa'innan matakai a kanta ba, bayan da ta ƙwace duk wasu uranium ɗin da kamfanin Orano ta haƙo, wanda a halin da ke ciki ma ƙasar Nijar ɗin, ko kuma mu ce gwamnatin Nijar ɗin, ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa ƙyale kamfanin Orano a haka ba, dole sai an yi bincike a gano irin illoli da kamfanin Orano ya yi wa al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda kuma Faransa ta tabbatar da cewa matuƙar idan aka ci gaba da gudanar da wannan bincike ba tare da an dakatar da shi ba, to fa tabbas fa Faransa za a iya kunce mata zani a kasuwa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika dai gwamnatin Nijar har yanzu tana ci gaba ne da zargin ƙasar ta Jamhuriyar Benin da haɗa baki da ƙasar ta Faransa gurin cutar da ƙasar da kuma son ƙulla mata wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. In ba ku manta ba dai, ko a ƙarshen wannan shekara, ko a cikin wannan sabuwar shekara da muka shigo, a ƙarshen watan ɗaya, sai da gwamnatin Nijar ɗin ta zargi Jamhuriyar Benin da haɗa nu da.
'Yan tada kayan baya gurin kai mata munanan farmake-farmake, inda gwamnatin sojan Jamhuriyar Nijar ɗin ta zargi ƙasashen Faransa da Benin da kuma Ivory Coast da ɗaukar nauyin harin filin jirgin saman birnin Yamai, yayin da gwamnati ta kuma gode wa Rasha wadda ta ce da taimakonta ne aka daƙile wannan yunkurin wannan mummunar farmakin da aka kai mata. Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya kwaci mulkin ƙasar bayan hamɓarar da gwamnatin fararen hula a juyin mulki da ya jagoranta cikin watan Yulin shekara ta 2023, ya yi wannan zargi ne a jawabin da ya gabatar ta gidan talabijin ƙasar a ranar Alhamis. Shugaban na Nijar ya ce shugaba Emmanuel Macron na Faransa da Patrice Talon na Benin da kuma Alassane Ouattara na Ivory Coast suke da hannu wajen kisa kai wannan hari da ya tashi hankalin jama'ar birnin na Yamai ɗin, inda dai tuni da tun a lokacin da ƙasar ta Jamhuriyar Benin ta fito ta yi martani akan cewa kwata-kwata ba ta da wani hannu gurin mummunar farmakin da 'yan tada kayan baya suka kai birnin Yamai, inda gwamnatin Nijar ɗin ke zargi, inda Jamhuriyar Benin ta bayyana akan cewa tsakanin tafa da Nijar akwai kyakkyawar alaƙa tun na iyaye da kakanni, don haka ba za su taɓa bari a cutar da ƙasar ta Nijar ba, domin Nijar da Benin tamkar 'yan uwan juna ne. Inda Benin ɗin ta yi martani akan cewa kwata-kwata ba za ta taɓa bari a cutar da al'ummar Nijar ba, balantana ita da kanta har ta haɗa baki da 'yan tada kayan baya kamar yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin ke zargi. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Mali, inda matsalan 'yan tada kayan baya ke ci gaba da katutu, inda a halin da ake ciki dai ƙungiyar mafarautar Dozo sun ɗaura ɗamarar yaƙi da 'yan tada kayan baya masu kirarin jihadi a cikin ƙasar ta Mali. Ƙungiyar JNIM mai kirarin jihadi a Mali ta kai wani ƙazamin hari kan mayaƙan sa kai a ƙauyen Kendi da ke yankin Bandiagara. Harin na ranar Laraba na matsayin kawo cikas ga mayaƙan sa kai ƙarƙashin ƙungiyar mafarauta ta ƙabilar Dozo, waɗanda ke shirye-shiryen tunkarar 'yan ta'addan da suka hana ƙasar ta yi sakat, inda suke ganin cewa ya zama musu dole a matsayinsu na mafarauta su daina, su dakata, su rage farautar dabbobi, su koma su dinga farautar waɗannan 'yan tada ƙayan bayan da suka jima suna addabar su. A wani bidiyon farfagandar, ƙungiyar JNIM ta nuna irin barnar da ta yi a ƙauyen baya ga kashe 'yan sa kai mutum biyar da jikkata wasu huɗu da aka kwantar a asibiti. Wani mayakin sa kai ya shaida wa gidan jaridar AFP cewar 'yan ta'addan sun fara kai musu hari ne da jirgi marasa matuƙi kafin su mamaye daga bisani. Mayakan na sa kai na wani yunƙuri ne na tunkarar masu kirarin jihadi, inda suka fara ɗaukar matasa da ke da niyyar taimakawa sojojin gwamnati. Wato dai a halin da ake ciki dai, tuni da ƙungiyar mafarautar Dozo suka bayyana kan cewa a shirye suke domin taimakawa gwamnatin ƙasar tasu ta Mali, domin taimaka musu gurin kawo ƙarshen waɗannan 'yan tada ƙayan baya masu kirarin jihadi da suka jima suna cin karnukansu ba babbaka, inda dai ƙungiyar ta bayyana kan cewa duk masu sha'awar ganin sun taimaka da rayukansu domin kawo ƙarshen irin waɗannan tada ƙayan bayan da ya jima yana addabar al'umma cikin ƙasar ta Mali, sun bayyana kan cewa duk wanda ya shirya, ƙungiyar a buɗe take domin ɗaukar matasa da kuma yadda za a horar da su domin yadda za su tunkari waɗannan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna jefa ƙasar ta Mali cikin tashin hankali da kuma hana ƙasar ta Mali sakat ɗin. Kamar yadda ƙungiyar ta bayyana kan cewa a shirye take, babu gudu babu ja da baya, za ta iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta ba da gudunmawa sosai domin kawo zaman lafiya a cikin ƙasar ta Mali. A sauraro, za dai mu so da mu ji wani irin fata kuke ma wa'innan ƙungiya na mafarautar Dozo, irin yadda suka yi namijin ƙoƙari suka fito inda za su ba da rayukansu domin kare 'yan ƙasa, inda suke yunƙurin tunkarar wa'innan masu kirarin jihadi da suka jima suna addabar al'umma. Bisa dai masu sauraro, muke so da ku ci gaba da taya wa'innan mafarauta da addu'a da Allah ya ba su nasara kuma Allah ya cika musu burinsu akan wa'innan 'yan tada ƙayan.